Credible elections begin long after, long before.
Shugaban hukumar ta zaɓe mai zaman kanta ta INEC, Farfesa Joash Amupitan, shine da kansa ya bayyana barazanar da ke akwai yanzu ta tsaro da ka iya haifar da damuwa ga zabukan ƙasar na baɗi, wato shekarar 2027, domin ya nuna cewa rashin tsaro da kuma tashe-tashen hankulan al'ummomi a sassa daban-daban na ƙasar na ƙaruwa, kuma yanayin na ƙasa ne ga ita kanta demokradiyyar. Shugaban hukumar ta zaɓe dai ya ƙara da cewar muddin ba tsaro, to labudda akwai matsala ga shirye-shiryen hukumar ta zaɓe da tun a baya ta ce ta shirya zaɓen ƙasar, bisa ma la'akari da yadda aka kai gabar da ta fidda jadawalin gudanuwar zaɓukan, wato timetable. To dangane da fargabar da hukumar ta zaɓe ke nunawa kan cewar akwai ƙaruwar rashin tsaro a ƙasar, na tuntuɓi wani jami'in tsaro mai zaman kansa da ke da kamfanin tsaro na ƙashin kai, Stanley Nsofo, kan ko me ya fahimta da kokawar ta INEC.
This is not the first time we've been organizing elections. We've organized the 2015, 2023. And
Ya ce ba karan farko kenan ake shirya zaɓe a ƙasar ba. An gudanar da zaɓen 2025 da na 2023, kuma duk akwai rashin tsaron. Abin damuwar shine duk lokacin da hukumar ta INEC ta yi zaɓe, za a samar da tsauraran tsaron gudanar da shi a duk faɗin ƙasar, a kuma yi a tattara alƙalma lafiya lau. Sai dai kuma da zarar an kammala zaɓe, sai kuma rashin tsaron ya dawo. Duba yankin kudu maso gabashi, inda 'yan bindigar IPOB suka yi barazanar bindige duk wadda ya kai musu kayayyakin zaɓe, amma sai kaga an yi zaɓe lafiya lau. Yanzu dai dole mu tattara hankulanmu don gano wani lauje cikin naɗi da INEC ɗin ke nufi.
Fingers crossed to know what INEC is up to.
Ba da bayan matsalolin tsaro, hukumar ta INEC ta ce akwai matsalar 'yan social media da wasu da daman su ke kan ganiyarsu ta baza labaran ƙarya masu barazana ga tsaro da ma sakamakon zaɓe. Sannan da yadda wasu a dandalin na intanet ke amfani da fasahar nan ta AI ta hanyoyi da ba su kamata ba. Haka kuma ta koka cewar zaɓen na 2027 tare da sakamakonsa ka iya fuskantar rashin adalci daga kafofin yada labarai na ƙasashen waje, gami ma da tsoma baki na ba gaira ba sabar daga ƙasashen waje din. Zainab Amin mai magana da yawun hukumar INEC ce ta ƙasa, ta kuma zaɓi ta magana kan batun tsaro.
Hukumar zaɓe tana shiri ƙwarai domin tunkarar zaɓen shekara ta 2027 ta wannan fanni ɗin. Domin ko dukan inda akwai matsaloli ko damuwa, inda ake ga kamar flashpoint ne ko akwai rikici, hukumar zaɓe tana yin bincike. Idan ta samu wannan wuraren, tana miƙa wa jami'an tsaron, wanda dama su ma kuma aikinsu ne suna yi, saboda a ga an inganta tsaro a waɗannan wuraren domin ya ba da dama a yi zaɓen. Jami'an hukumar suna buƙatar tsaro, kayan zaɓen na buƙatar tsaro, ofisoshin hukumar na buƙatar tsaro, su kansu al'umma da za su fito su yi zaɓe duka suna buƙatar wannan tsaron da ake magana a kai.
Hukumar zaɓen INEC ɗin dai tuni ta ce ta tsara shirin gudanar da zaɓen kujerar shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya a ranar 16 ga watan Janairu na shekarar ta 2027. Daga bisani kuma sai zaɓen kujerar gwamna a ranar 6 ga watan Fabrairu.